Lokaci da amfanin lokaci da farin cikin da zai biyo bayan amfani da lokaci ta hanyar alkhairi. An rene mu akan sanin muhimmancin lokaci da kuma sanin hasara na wanda ya bar lokacinsa ya kubuce ba tare da ya amfani da shi ba. Saboda haka yan uwa musulmi, wannan tarbiyya da wannan addini namu yayi mana, lallai wajibi ne mu kula da shi. Tarbiyya ne da aka yi mana akan kiyaye lokaci, lokacin sallah, lokacin azumi, lokacin aikin haji, lokacin fitar da zakka, dukkanin aikace-aikacen addinin musulunci yana gwame da lokaci wanda dole ne ka yi shi akan wannan lokacin. Idan ba ka yi shi a wannan lokacin ba, ka saba wa Ubangijinka, kuma za ka ga sakamakonsa sai in ya karɓi tubanka. Saboda haka yan uwa musulmi, dama ta samu, tun da lokaci a wurinmu abu ne mai tsada. To ga wani lokaci da Allah ya kawo mu, Allah ya raya mu zuwa wannan lokaci, yau 2 ga watan Zulhijja. An shiga waɗannan ranaku 10 na farkon Zulhijja, waɗanda Allah Maɗaukakin sarki sallallahu ya sanar da manzonsa sallallahu alaihi wasallam cewa babu wani aiki da Allah ya fi so kuma Allah ya fi tutiya da shi fiye da aikin da aka aiwatar da shi a cikin wannan kwanaki 10 da muka shiga. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, akwai ni'ima da Allah ya muna na lafiya, Allah ya mana ni'ima na kuɗi, wasu mu Allah ya musu ni'ima na matsayi, wanda za su yi amfani da waɗannan abubuwa domin biyan buƙatan kansu a ranar alkiyama. Za su iya amfani da wannan dama su bautawa Allah, su yi abin da Allah ke so domin amfanin kansu a gobe kiyama. Mun sani cewa Allah ya rama wannan rayuwa da Allah ya yi mana, Allah zai tambaye mu dukkan ni'imomi da ya yi mana. Allah zai tambaye mu wannan lafiya da dukiya da matsayi da na baka, me kai da shi? Me kai da shi? Wani amfani ka amfanar da kanka? Wani amfani ka amfanar da jama'a? Me ka amfanar da musulunci da shi? Saboda haka yan uwa musulmi, kowa ya shirya amsar da zai bai wa Allah a ranar alkiyama. Saboda haka ina kiya gare mu da mu yi amfani da wannan dama, mu bauta wa Allah a cikin wannan lokaci, mu yi amfani da wannan dama, mu nuna wa Allah godiya da waɗannan ni'imomi da ya mana. Waɗanda Allah ya musu arziki daga cikinmu, su duba su ga masu neman taimako a cikinmu, wani irin taimako suke buƙata, sai a yi musu. Waɗanda Allah bai wa ni'ima ta lafiya, to ayyukan ibada suna da yawa. Mai ƙarfin azumi ya azumci wannan kwanakin, wanda kuma yake da iko na yawan zikiri a kowane hali, a kowane lokaci, ya ci gaba da bauta wa Allah da yawan tasbihi, da yawan tahmidi, da yawan takbiri, da yawan hailala. Ya yawaita salatin annabi, mu yawaita istighfari na neman gafaran Ubangijinmu, mu yawanta sadar da zumunci. Kada mutum ya yadda ya kasance a cikin waɗanda Allah yake cewa alhakumut takathur, wato tara dukiya da tara abin duniya ya ɗauke muku hankali, har gashi yau kun samu kanku a cikin kabari. Gashi kun samu kanku a cikin kabari, ba ku yi amfani da dama a baya ba. To Allah zai tambaye mu a wannan rana, zai tambaye mu a wannan rana. Saboda haka tun a yanzu yake gaya mana kada waɗannan abubuwa su ɗauke mana hankali, su hana mu bauta masa, su hana mu yin abin da ya dace. Mutum ka tara miliyan 100, amma kana jin ƙyashin ka fidda miliyan 2 a ciki ka ba da zakka. ‘Yan uwa musulmi, Allah kiyaye, Allah shirye mu.
Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ka ribaci abubuwa guda biyar kafin waɗansu abubuwan guda biyar su zo su riske ka. Abu na farko, ka yi amfani da samartakanka, ƙarfin da Allah ya baka a matsayinka na matashi, to yi amfani da shi ka samu abin da tsufarka za ta amfana da shi. Kada tsufar ta zo ba za ka yi aiwatar da ayyukan ibada ba, ba za ka iya zuwa masallaci ba, ba za ka iya azumi ba, alhali gashi ka ƙarar da samartakanka da lafiyanka a waɗansu ayyuka na banza. Manzo Allah ya ce, abu na biyu, ka yi amfani da lafiyan da Allah ya baka domin neman alkhairi, domin ayyukan alkhairi, kafin rashin lafiya ya zo ya riske ka. Abu na uku, ka yi amfani da wadatan da Allah ya baka kafin talauci ya zo ya riske ka. Abu na huɗu, ka yi amfani da dama da hutu na lokaci da kake da shi, ka yi aikin alkhairi kafin abubuwa su yi maka yawa su hana ka motsi. Abu na ƙarshe, manzo Allah ce ka yi amfani da rayuwarka. Wannan rayuwa da ka samu kanka a ciki, to yi amfani da wannan dama ka yi ayyukan alkhairi kafin mutuwa ta zo ta ɗauke ka. Allah ba mu ikon yin haka. ‘Yan uwa musulmi, muna da abubuwa da yawa da za mu yi domin taimakawa kanmu, domin taimakawa al'umma, domin taimaka ma musulunci. Wasu daga cikinmu Allah ba su matsayi, za su yi amfani da damar da suke da shi su samar da aiki ga 'ya'yan 'yan uwansu, 'ya'yan abokansu, waɗanda suke yawon banza suna shaye-shaye, ba su amfanar da iyayen ba, ba su amfanar da kansu ba. Wasu sun gama makaranta amma babu abin yi. To dukkan wanda ke da dama na yi ƙoƙari ya dasa wani, to ya yi ƙoƙari ya yi haka, Allah zai ci gaba da bashi ladan wannan abin da ya yi har izuwa ranar alkiyama. Saboda idan ka dasa wani, shi ma zai dasa wani. To wannan ribar, ko mutum 100 aka dasa a bayanka, Allah zai baka ladan wannan aiki da ka yi. A yi ƙoƙari a sama wa matasa aiki, a yi ƙoƙari a sawa wa matasa aiki. ‘Yan uwa musulmi, masallatai ba na cikin birni kawai ba, har na wajen gari suna da buƙatan taimako, suna da buƙatan a yi musu kyakkyawan tsari, suna da buƙatan shimfiɗu masu kyau. Waɗanda suke da dama a zagaya a ga waɗanne masallatai ne ke da buƙatan shimfiɗu a taimaka musu, waɗanne ne ke da buƙatan gyare-gyare a yi musu gyaran da ya dace. Haka makarantunmu na Islamiyya, 'yan uwa musulmi, masu dukiya a yi ƙoƙari a taimaka dukkan wata makaranta ta Islamiyya, ko a cikin gari take, za ka ga ba abun kirki take samu ba, saboda idan ta sa kuɗi da yawa ba za ku iya biya ba, ba kwa biya. Sai ku je ku ba da naira 500,000 a makarantar boko, amma Islamiyya an ce ku ba da 15,000, sai ya gagara. Za ku zo ku biya na boko ɗin, amma ba za ku biya na Islamiyya ba. A yi ta hawa sama ana sauka a kan kuɗin Islamiyya. Yan uwa musulmi, waɗanda Allah ba dama, ku nemi makarantun Islamiyya waɗanda suke fama da ɗan matsaloli, ku zuba musu dukiya a cikin account ɗinsu wanda za su riƙa gudanar da harkokin Islamiyyan. Saboda wannan ɗabi'u namu ne na musulmi baki ɗaya. Gani suke kaman karatun Islamiyya ba wani muhimmanci ne da shi ba. Sun san muhimmancinsa, amma gani suke kaman a kyauta ya kamata a yi. Kuma ba haka ba ne. Waɗanda suke karantarwa sun zo ne domin neman abinci, suna da iyalai. Saboda haka abin da ake biyan 'yan boko haka ake biyan su. Saboda haka idan ba ku biya kuɗin kirki ba, za a iya biyan su ba. Allah taimake ku, Allah ba ku ikon taimakawa. 'Yan uwa musulmi, wannan dama da muka samu mu yi amfani da ita wurin ayyukan alkhairi. Allah karɓi ibadanmu, Allah ba mu lafiya, Allah ba mu zaman lafiya. Brothers in Islam,